أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jiya mun tsaya a wannan hadisi na 134, to yau kuma za mu shiga hadisi na 135 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. الحديث الخامس وثلاثون بعد المئة، حديثي ندري دتلاتين دبير. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة ثم راح في ساعة الأولى فكأنما قرب بدنة، ومن راح في ساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في ساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، ومن راح في ساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في ساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكرى. An karɓo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika babban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manigita sala yawmal jumu'ati, wanda diye wanka ranar juma'a, sun maraha fi sa'atil ula, ya tafi masallaci a sa'a ta farko, faka annama qarraba badanatan, to wannan zuwan masallacin da yi a sa'a farko za a ba shi ladan wanda ya sadaka da ainihin taguwa. Wannan bonus ne, ba ladan juma'ar ba ne ba, bonus ne. Wa man raha fi sa'ati saniya, wanda ya tafi a sa'a ta biyu, faka annama qarraba baqaratan, kamar yayi wato sadaka da ainihin saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya tafi a sa'a ta uku, faka annama qarraba kabashan aqrana, to shi ma kamar yayi sadaka ne da rago. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya tafi a sa'a ta huɗu, faka annama qarraba dajajatan, kamar wanda yi sadaka ne da ainihin kaza. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya tafi a sa'a ta biyar, faka annama qarraba baydatan, kamar yayi sadaka da kwai ne. Fa iza kharraja al-imamu, idan liman ya fita, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, to mala'iku sai su ainihin shigo masallaci su haɗa takaddunsu su ƙunshe su guri ɗaya, sun gama aikinsu, sai su shigo su masu saurari wato huɗuban liman. Da yanzu wannan alkhairin gaskiya ba kowa yake samunsa ba. Kuma dai wai wace ce sa'ar ne da za a fito?
Inda da a gari masallaci ɗaya ne, yanzu kuma kowane masallaci da irin tasa sa'ar. Haka ne? Akwai masu sa'ar 12 ko? Akwai 'yan 12? Akwai 'yan 12, akwai 12 da rabi, akwai 1, akwai 1 da rabi, akwai 2. Kai, ina jin ba za a rasa 2 da rabi ba. Akwai 2 da rabi ko? Har uku ma ko? To malamai sai suke cewa za a iya kwansida da masallacin da za ka je sallah. To ai wani bai da garantin ma masallacin da zai je. A taƙaice dai, zuwa masallaci da wuri akwai alkhairi ba ƙarami ba. Duk ƙofofin masallaci ranar Juma'a akan zo. Muna yara cikin gari ana mukan fito mu ce ga lokacin 'yan ƙauye, ai 'yan ƙauye sun fara zuwa masallaci. Ashe duk alkhairin suke kwashewa su bar na 'yan birnin. Shi sa alkhairi tari yana ƙauye. Akwai alkhairai a ƙauye sosai fiye da yadda kake tunani. Eh, saboda in za su je masallaci da wuri suke zuwa. To abin da ake nema dai, da abin da kake tafi masallaci, akwai mutum da yake walla shi duk Juma'a ma baya zuwa kasuwa. Duk Juma'a da zarar ƙarfe kamar 10 ta yi, kawai zai tafi masallaci ya zauna a masallaci, ya yi karatun ƙur'aninsa, ya yi lazumansa. Wannan ya ce ranarsa ce. Kuma haka dama musulmi ya kamata a yi, kamar yadda Kiristoci da yawa wasunsu ba sa zuwa wato kasuwancinsu a wannan ranar. Ba laifi ba ne ka je kasuwa neman, ba laifi ba ne. Amma dai rana da ka nema ta zama ma rana, to ba ta shige Juma'a ba. Safiya gari ya waye tangararau, ka yi wankan ka, ziyarce-ziyarcen ka, a'a da safe za ka yi ziyarce-ziyarcen, a'a bayan an taso daga masallaci ne za ka yi ziyarce-ziyarcen ka, duk sai ka iya zuwa ka je ka yi ziyarce-ziyarcen ka, ka zaga nan, ka zaga nan. A'a sai bayan an tashi an yi sallah. To abin da addini yake nema shine zuwa masallaci da wuri, zuwa masallaci da wuri. Wannan babban alkhairin da wannan hadisi yake nuna mana cewa duk wanda ya saki liman ya fito, to wannan alkhairin ba zai same shi ba. Kuma kamar yadda ake faɗa kullum, wallahi ta inda kake tunanin rahamar Allah za ta zo, wallahi ba lalle ta nan ta zo ba. Saboda haka duk wata hanya wacce Allah manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗe ta, ko kuma salihan bayi suka gano ta, to saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka na gudunmawarka ko na yi da jikinka, iyayenka, domin ka riski wannan alkhairi. Ina jin ba manta ba mun ka taɓa karanta wani hadisi na Sayyidina Abubakar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗo wani alkhairi. Idan Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, imin addu'a in zama ina ciki, manzo Allah sai ce kana ciki ma. Da abu sai ce kana ciki. Sai na Abubakar ya ce wallahi kunya nake ji in manzo Allah ya faɗi wani alkhairin in ɗaga baki in ce da Rasulullahi imin addu'a in shiga ciki. To kaga karka ce wai ina sallah, ina azumi, ina aikin haji, wallahi ka iya zuwa wa Allah ya ce bai karɓi ko ɗaya ba. Ko za a yi wa Allah tawaye? Ai sai ya so zai karɓa. Kuma a irin sallar da muke yi, sai ma watsi da ita. In ba Allah rahamaniyarsa kalimar rahama ba, to ka san daga asuba zuwa la'asar isha kawai dai kana dungura. Amma inda za ka buɗe littafi yadda ake yin sallah, kai ka san akwai sallar da ba haka ka yi ta ba. Kai wace ce ma ka yi ta daidai, kai ma ka sani. To saboda haka in Allah zai kalli wannan, to ba zai ba. To saboda haka ina yawan maimaita muku wannan, mutumin da ya yi aikin da yawa Hadisi ne ba. Ya je wa Allah, Allah ya ce bai karɓa ba. Ga salloli na shekaru da yawa, Allah ya ce bai karɓa ba. Sai ya karaya. Menene tunaninsa? Allah ya ce da shi tafuta. Sai Allah ya ce da shi to zo, akwai wani lokaci kana rubutu na sha, ka sa alƙalami, ƙuda ya tsa bakinsa yana tsotsa, sai ka tausaya masa, ka tsaya ya gama zuƙa, yana kammalawa sai da ya tashi don kansa ka ci gaba da wannan. To Ubangiji ya ce na kalli wannan, nema rahama sababin wannan. Amma kaga a sallah bai samu rahama ba, a azumi bai samu rahama ba, ballantana har ka dinga tsarkake kanka saboda wata ibada da Allah ya ma ni'ima a kanta. Yin wata ibada da Allah ya azurta ka yi ma ba yana nufin kafi kowa ba, ba farkon ba ƙarshen. Ka iya fara sallah kai mulazimal masjidi ne, kullum cikin sallah kake. Idan ya rage bai fushi wata ɗaya ba ko sati ɗaya, sai a tunkuɗe ma wannan ni'imar, sai ka zama ka daina, kuma sai a mutu a haka. Ina amfanin waccan ni'imar? Babu. Saboda haka duk wata ni'ima da kake kallo, kar kai alfahari da ita, gode wa Allah akan wannan ni'imar da ima. Kuma idan kan wani abu kake ko kan wata fahimta, kar ka zagi wani akan fahimtarsa. Kar ka ɗauka fahimtar ka ita ce daidai, duk wanda bai hau kan wannan fahimtar taka ba daidai ba ne, to ka cika kasurgumin jahili kuwa. Saboda haka addini yadda Allah yi mu mabambanta, dole fahimtar mu ta zama mabambanciya. Saboda haka ko akan sahabbai, akan hadisi guda ɗaya, sai ga wannan sahabin ya fahimci kaza, wannan sahabin ya fahimci kaza, wannan sahabin ya fahimci kaza, kuma ila yawmil qiyamati wannan fahimtar a haka za ta tafi. Ka yi wa ɗan uwa musulmi kyakkyawar fahimta, ka gane cewa duk wani abu da kaga ya hau kai yana kai, to ba da faɗa da fushi. Ka san da yawa mai da'awa bai ma san me sharaɗin da'awa ɗin ba, kawai shi tunaninsa kawai tunda ya ɗan karanta wani abu bare ya da'awa. To daga cikin da'awa a sharaɗanta lallai abin da za ka faɗa kana amfani da shi. To shine in ka yi wa mutane ya kai guda 40, to shine in ka gaya wa mutum abu sai ya ji shi a cikin zuciyarsa. Amma kana gaya mutum abin da kai ba yi kake ba, kuma ka ce za ka gaya wani, ya zai ji? Ba zai ji ba. Na taɓa ba ku wata hikaya ƙarama ta wani bawan Allah ya zo ya samu malami ya ce ya kamata malam a yi bayani akan wato ‘yanta bayi. Aka yi sati, malam ya ce to, liman ya ce to, aka yi sati bai magana ba, aka yi sati biyu bai magana ba, aka yi wata bai magana ba, wata biyu, aka ɗau lokaci kawai kama jin haushin liman. Ana nan, ana nan, wata rana sai liman kawai ya kama bayani. Ya kamata jama'a, aka yi ta ‘yanta bayi, aka yi ta ‘yanta bayi, aka yi ta ‘yantawa. Shikenan bayan an tashi daga masallaci sai mutumin nan ya biyo shi ya ce wallahi da malam haushinka nake ji. Ya ce me ya faru? Ya ce ai na yi ma wa'azi, na nema da Allah ka yi mutane wa'azi su ‘yantar da bayi, sai na ga baka yi ba, sai na dinga jin ba daɗi. Sai ce to ai bai kamata in faɗa wa mutane abin da ni ban yi ba. Daga ranar da ka fara gaya min na fara ajiye kuɗi ina ɗan tarawa, sai da na kai munzalin da na saya na ‘yantar, to sannan na gaya mutane su masu. An fahimta ko? To yana da kyau kar ka kula da wani wai yana wani abu ba daidai ba. Idan ya saba wa Allah, yana saban Allah ne, i masa addu'a, i masa addu'a. Amma wallahi wani matsayi, ko da matsayi Allah ya baka kake kallowa, Allah ya baka, ya tunkuɗe ka daga wannan matsayin ba wani abu ne mai wahala don yayi wa wasu wanda sun kai a matsayi na walitta, sun kai inda suka kai, Allah ya tunkuɗo su. Saboda shi Allah abin da yake nema risina masa. Wanda kake ƙoƙarin ka ja da shi ta iya yiwuwa yana da mutunci a gurin Allah, Shi kuma duk wanda yake da mutunci a gurin Allah, in ka ja da shi to Allah sayan rigimar yake. Yanzu ka zo kana rigima da Allah, da Allah waye zai nasara? A ba sai an gaya ma ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka lallai mutane a yi ƙoƙari ranar Juma'a, a yi ƙoƙari ana ajiye komai ana tafiya masallaci don a samu wannan alkhairi. Allah ya sa damu da shi. Alhadisi sadis wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 36 bayan 100, hadisi na 136. To ai ba a tambaye ni kuma sai a ce da ni, to shi liman yaya shi kuma cikin wannan hadisin? Ba shi a ciki, ba liman a cikin wannan. Shi ma akwai nasa alkhairin wanda ku kuma ba ku a ciki. Shi addinin Musulunci rabo yake yi, kowa da irin nasa. Yanzu ba akwai waɗanda sun haddace Alkur'ani ba, iya darajar su kenan. Akwai wanda bai iya ba sai aka ba shi ƙul huwallahu. Haka ne? Ya ja ƙul huwallahu uku, za a baka ladan wanda i kamar wancan ɗin. Kaga kowa da nasa, to kowanne da irin nasa alkhairin. Al-hadisi sadis wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 136, an Salamata bin al-Akwa'i wa kana min ashabi shajara radiyallahu anhu qal kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi salati al-jum'ati thumma nansarifu wa laysa lil khitani dhillun nastadhillu bihi. An karɓo daga Salama ɗan Akwa'i, yana daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a da manzan Allah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mun kasance muna sallah tare bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sallan nan sallar Juma'a. Sannan bayan mun idar, walaisa lil khitani dhillun, babu wani abin inuwa, shine garu ko wata bishiya ko wani abu dai, nastazillu bihi, da za mu inuwantu da shi. An ji? Kenan ana idar da sallah, sukan yi sallah da manzan Allah, a idar da sallah inuwa ba ta yi nisa ba daga farko-farkon muhtari. Rana takan yi zawali, ai in ta yi zawali, daga lokacin da ta yi zawali ai ba za ka inuwantu ba, za ka iya shiga inuwarta ba. Haka ne ko? Amma in ta nuna sosai za ka iya shiga. Kenan za a iya yin sallar Juma'a da wuri. An gane ko? Za a iya yin sallar Juma'a da wuri, zawali na yi a yi sallah. Za kuma a iya bari kamar ta yi tsakiya ko ta je ƙarshe. Duk waɗanda ake ta sallolin nan da ake gani ranar Juma'a, waɗannan sinasu, waɗannan sinasu, aka da suke akan kuma lokaci. Fi lafzin kunna najma'u ma Rasulullahi sallallahu alaihi idza zalat ash-shams thumma me na ku ya ce gaba. Fanata tabbal qai au ya ce mun kasance muna sallah, shi muna hada sallah tare da manzon Allah, to sannan kuma mu dawo ba za mu iya inuwantuwa ba. Al hadisi sabi wa thalathuna ba'da al mi'a, hadisi 37, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yaqra'u fi salatil fajr yawm al-jum'ati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance alfujir din ranar Juma'a yana karanta suratu Sajada. Wa fi thaniya, a ta biyu, hal atal ata alal insan, yana karanta hal ata alal insan. To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Har yanzu wato ana cikin wani irin yanayi Na karatu a sallah. Mutane fa masu lafiya fa yanzu sun yi karanci. Masu lafiya wallahi sun yi karanci a yanzu. Wallahi kuskure ne ka ɗauki mutane ka dinga zallar musu karatu. Wallahi kuskure ne, wallahi yanzu kuskure ne. Idan za ka yi sallah da mutane, hadisi ya faɗa, falyukhaffif fa inna fihi musaghira wal kabira wa dhal haja. Wani ma bai da lafiyar, bai san bai da lafiyar ba. Ka je kana jawa mutane karatu, ka ji kim mutum ya faɗi. Duk lokacin da za ka yi sallah, gaba ɗayan sallolin, Juma'a, asuba, azahar, la'asar, magarba, isha, ka ja ta da yawa yawan gaske, ka ja shafi ɗaya ya isa, ya isa. Idan za ka yi sallar ka kai kaɗai, to ja ma sha'a, abin da ka so. Kuma mafi yawancin masu in za su ja sallah da mutane su ta ja musu karatu, su ta karatu, wallahi mafi yawancin su in za su yi su kaɗai ba sa yin. An me za ka wahalar da al'ummar annabi? An me za ka wahalar da al'ummar annabi? Za ka yi abu, yi amfani da wannan hadisin. Wai wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, wai ba ce ne? Ai ƙara aka kawo annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kira limamin ya ce, kai, idan za ka yi sallah da mutane, falyukhaffif, ka sassauta. A fa wancan bayan kenan ana da lafiya. Fa inna fihi musaghira. Kaga inna anzalnahu ba za mu ja, za a ja a sallah da wadduha, amma kafin ka gama karatun zuciyar ta daga masallaci ta tafi wani gurin. To ina ga kuma zakalkalewa kai kana zabgan karatu, tilawa za ka koya mutane? Jama'a ba wannan ne a gabansu ba yanzu. Waɗanda suke ma da ɗan addinin shi ne ba suke kokowar su zo masallaci. To kuma sun zo masallaci kana ta zabga tilawa, gobe kaga ka kore su. Kuma duk wanda zai kore wa al'umma, manzala sallama al'umma, to ba za su shirya da shi ba. Haka ake wa al'umma. Wani ma ya ce kafin ya alwala, kai wani da ai wane ne, kai bari yi sauri, in ban yi sauri ba a idan da sallah yawa malam shine daidai. Amma ka zo kana ta zabgar karatu tir tir, wallahi a leko masallaci a ce waye zai ja, wane ne ga kowa. Wata rana ka waye gari wallahi layi layi ɗaya ma bai cika ba a sallah. Ba ka bane? Saboda haka ko huɗu ba ce yanzu misali za a yi huɗu ba, wai me za ka gaya mutane a huɗu ba ma? Me za ka gaya mutane in dai ba wani abu ne wanda ya faɗo ba? To wannan in an yi wannan ya yi daidai. Amma ka zo wani kasuwancinsa ya rufe, yana sa ran nan da minti 5 akwai wani wanda zai zo masa za a yi ciniki, ka riƙe shi a masallaci kana ta zabgan huɗu ba, me kake so ka gaya masa? Wannan mutumin da kake mara huɗu ba, da za ka ba shi lasifikar zai faɗa abin da ya fi naka. Dan an baka shugabanci ba ana nufin ka fi kowa ba ne. Wani yana nan ba balayinsa ba ne ma, ya ɗan boko ne, amma abin da ya sani na addini baka san shi ba wallahi. Saboda haka duk mutumin da zai shugabanci al'umma a sallah, to ya sassauta, ya sassauta. Ka dai kar ka kuma in ana ma wa'azi, ba ruwanka da wai waye yake faɗa. Ka dubi Allah, ka dubi abin da aka faɗa haka ne. Idan abin da aka faɗa daidai ne, ko daga bakin waye wannan abin ya zo, ɗauki ka yi amfani da shi. Saboda shi mumini, to kuma in ka ɗauka alama ce ta cewa kai mumini ne. Ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunasantar ya Rasulullah, tunasantarwa ba kowa take wa amfani ba, mumini take wa amfani. Da an gaya wa mumini abu, ba ruwansa da waye ya faɗa, kawai zai ɗauka. In mahaukaci ne zo shigewa yana faɗar magana, in ka saurare shi, idan akwai abin da yake mai amfani, ka ɗau mai amfanin, ka ƙyale shi da raguwar da haukansa. To haka muminan taka take. To Allah ya sa mu dace. To manzo Allah sallallahu alaihi yana yin sallah a Sallar asuba ta ranar Juma'a ga surorin da yake ja. An fahimta ko? Wannan ba laifi ba ne in an ja, amma kamar yadda wancan shi yana yin kaza kuma wannan yayi umarni, to ga umarni ga kuma aiki, wanne za ka yi? Ku nake tambaya. Umarni ko? To umarnin za ka yi. Lokacin da ake cewa istahu, sai ka duba in kai lafiyayye ne, to duba a ciki. Wani a jiki ne kake kallon sa lafiya, wallahi ba shi da lafiya, ba zai faɗa ma ba ne. Ka zo kana ta zabgar karatu, kana ta zabgar karatu. To maza Allah ya hana. An fahimta ko? Amma idan tahajjudi ne aka fito, ja'izi bibi ma a tsaye, duk wanda ka gan shi ya fito ya shirya, haka ne ko? Wanda ba zai iya kuma ba zai zo ba. Amma salloli na maktuba a sassauta. Allah ya sa dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya yi mana da annabi da kuma ba wai ana nufin liman za ko kai za ka jawo. Allahu akbar, ka ɗauko babban.